بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد وعجل فرجه. الفصل الثاني، فصل نبي، برهان النظم وإثبات وجود الثاني العليم. Shine burhanin nazam, hujja ko dalili na nazam, wani tsari, wa isbat wujud thani'ul alim, da kuma tabbatar da wujud sani'u, samuwar asani wanda yake sana'anta abubuwa, al'alimu kuma masani. Ya za a tabbatar da samuwar sani'ul alim wanda shine Ubangiji mai sana'anta abubuwa kuma masani? To abinda wannan fasali zai magana akai kenan. Yake cewa innal barahin addala ala wujudi khaliq li hazal kaun wa mufidu li hazihi al hayat kasiratun muta'addida wa nahnu naktafi bi taqrir thalathatin minha. Akwai barahin, wato dalilai, hujjoji, addalatu waɗanda suke nuni ala wujudi khaliq, akan samuwar khaliq, Ubangiji mahalicci. Akwai barahin, dalilai, hujjoji da yawa, wanda shi wannan wujudu khaliq din li hazal kaun wa mufidu li hazil hayat, wanda kuma shine mufid, mai bayarwa, li hazil hayat, ga wannan rayuwa din. Shine mufid, wato mufid shine ke kula da komai, yake faidin rayuwa ga ita ƙauna din. Wa'annan dalilan kasiratun muta'addidatu, suna da yawa matukan gaske. Amma ya ce wa nahnu naktafi bi takrir thalathatin minha, za mu takaita da me? Da guda uku daga ciki. Wayannan guda uku ba wai su kaɗai ba ne dalilan da ake da su wurin tabbatar da me? Samuwar Ubangiji. Amma malam shi zai takaita me? Da wannan guda uku ne. Kalli wannan inna din, innal barahina addalat. Idan inna ta zo, me ake nema?
Yani Ismuha da khabar.
Nahwiyan. To ina ismuha, ina khabaruha? Shi nake suka gano. Aina ismuha wa aina khabaruha?
Innal barahin addalat ala
Wa ma huwa dalil?
Innal barahina ismuha.
Albarahina ismuha. Ya irabun ta zai zamanto?
البراهنة يعني
Matsayin na ismu inna.
البراهنة اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره.
Sahih, ismuha ce, amma irabin gair sahih.
Wannan barahina ne, jam'i ne.
Sai aka yi zama ta zo mansubiya. Ka manta. Barahin wani irin jam'i ne?
Jam'u takfir ne. Jam'u muzakkar salim.
Jam'u muzakkar salim, bima menene alamar, bima za yunsab, bima za yurfa?
Yurfa bil waw.
Muslimuna. Wa yunsab wa yujar Bil ya.
bil ya.
Muslimina.
Bali.
Da haka nan barahin mansub wa alamatu nasbihi Al ya, li'annahu jam'u mudhakkar salim.
al ya.
Sahih?
Sahih.
Jayyid. Aina khabar?
Khabar yani
Mun samu ismi, dole a nemo khabar kuma. Ismu inna, sai mu kuma me? Sai khabar inna. Aina?
Shine mufid.
لهذا الكون ومفيد لهذا الحياة.
Wa mufidun?
لا لا، كثيرة كثيرة متعددة.
Ya irabin zai zama idan kasiratun ne?
يعني ya zama khabar inna marfu wa alamat raf'ihi ad-damm.
Ad-damma. Ahsantum.
Afwan.
Ahsantum. Kasiratun shine Shine khabar.
Shine khabar.
Ahsantum, nama shine ke so ka gano.
Mun fara.
Innal barahina kasiratun. Wannan duka menene? Duka tawdihi ne.
Duka tawdihi.
Innal barahina kasiratun muta'addida. Duk wannan tawdihi ne na wannan barahina din.
Sahih.
Jai. To wayannan guda uku su ne me? Na farko akwai me? Burhanun nazam.
Na'am.
Akwai hujja ta nazam, tsari da ake da shi, da kuma burhanul huduth, da kuma burhanil na ihdas, samar da abu, da kuma burhanul imkan wal wujub. Sannan kuma akwai burhani da suke ce mishi imkan wal wujub, abin da yake mumkin ne kuma samuwan nashi wujub.
Bale.
Wa'annan duka istilahi ne da malaman suka bawa me? Suka bawa wa'annan dalilai din: burhanan nazam, burhanan nuzum, burhanul hudus, burhanul imkan wal wujub.
Bale.
Da haka zai fara da ta farko. Yace fa fi hadha al fasl, a wannan fasalin, nubayyinu burhanun nuzum wa naqul, za mu yi bayani akan shi wannan na farko din, burhanun nuzum, hujjan farko wata ke magana akan tsari, nizami. Yace wa naqul, sai mu ce inna min awdahal barahin al aqliya, mafi gwaru-gwarin hujjoji na hankali, awdah al barahin al aqliya, duk wasu dalilai na hankali, hujjoji na hankali, mafi fitowar su ɓaro-ɓaro, wa aisarha, kuma mafi sauƙin su tanawulan wurin amfani, wato hujjar da aka fi sauƙin amfani da ita, liljami, ga kowa ga kowa, wato kowa zai iya amfani da ita, sannan kuma kowa zai iya fahimtar ta.
Na'am.
Ya ce huwa burhanun nazam, shine burhanun nuzum, burhan da ake kafa dalili shi na tsari.
Na'am.
Wa huwa al-ihtida'u ila wujudillah, shine shiryuwa zuwa ga samuwar Ubangiji subhanahu, an ɗariƙi mashahadatin nizam, ta hanyar kallon tsari, nizami addaƙiƙ, mai zurfi, albadi'u sa'idu fi alimil kauni, wanda yake albadi'u, ƙagagge, wanda aka ƙirƙire shi, as-sa'idu, kuma ya dace, fi alimil kaun, a wannan duniyar ta kaun ɗin, wa tafakkuru fihi, da kuma yin tunani akan shi. Wato a dunkule me ke so ya ce? Burhanun nuzum shine mai kallon tsari da nizami na Ubangiji da yin tunani akan shi, ta kallon wannan tsarin mushahadatin nuzum ɗin da kuma tafakkuri akan wannan nuzum ɗin da ƙiƙ, mutum zai iya wusuli zuwa ga me? Zuwa ga samuwar khaliqu.
Bale.
Domin hankali zai ci maka, kai, wannan abin anya za a ce shi ya tsara kanshi irin wannan tsarin, a ce ba wanda yake kula da wannan tsarin, ba wanda ya nazzama wannan nizamin na kowace halitta an ka ɗauke ta a cikin wannan kankakalin nizaminta, za ka iya tunani akan wani zamin ka ga yadda Allah ya tsara shi. To hankali zai kai ka zuwa ga cewa mai lalle akwai wanda mai shine matsarin wannan tsarin, dan ya saba wa hankali abu ya tsara kanshi, kuma tsarin ma irin wannan tsari da ƙiƙ ɗin da ba za ka iya samar da wanda ya fi shi ba. Sai ce ma huwa nazm? To menene wannan nazm ɗin? Yace inna mafhuman nazm, abin da ake nufi da mafhumin nazm, min al mafahim al wadiha, yana cikin mafahim. Wasu istilahat ma buƙatar duk amfanin mantiki kenan kafin mutum ya wannan littafi din zai ta amfani da su. An ce mafhum, ka san me ake nufi.
Sahih.
Yace yana da cikin mafahimul wadiha ladal azhan, yana da cikin mafahim wanda suke gwari-gwari ga kwakwale. Dama mafhum menene? Amrun zihni ne, ƙwaƙwalwa ce take suranta shi.
Bale.
To yana daga cikin mafahim wanda suke wadiha Ga sunan ɓaro-ɓaro cikin sauƙi ga ƙwaƙwalwa. Wa min kawasihi, daga abin da yake ɓanta da wannan mafhumi ɗin, annahu shine ya tahaqqaqu baina umurin muktalifa, yana tabbatuwa tsakanin al'amura mabambanta. Wato wannan mafhumin nuzum ɗin ba kurin akan wani abu guda ɗaya yake tabbatuwa ba, za ka iya samun shi akan abubuwa mabambanta. Domin Eh, tunda mafhum ne, yana dole yana da me?
Shi mafhum ne.
Yana da masadik muta'addida.
Daban-daban, na'am.
Yatahaqqaqu bayna umurin mukhtalifa sawa'un kanat ajza li murakkab, wannan abin da za a kalli nazam ɗin shi juz'i ne wanda yake na murakkab. Tunda aka ce abu wannan murakkab ne, dole yana da me? Yana da ajza. To za ka iya kallon nizam ɗin a juz'in wannan murakkab ɗin, ba amma a dukkan shi ba. Au ifradan, ko kuma mufrad min mahiyya wahida, ta mahiyya guda ɗaya. Wato in aka ɗauki murakkab, aka ɗauki juz'in shi, to mufradi guda ɗaya kuma fa za ka iya ɗaukan shi ta kallon wata mahiyya guda ɗaya, au mahiyat muktalifa, ko ta mahiyat muktalifa, wato ta gefe da kallo da manzari ɗaya ko manazir mabambanta. Za ka yi mishi kallo ta wannan gefen, za kuma iya kallon shi ta gefena mabambanta. Misali, ka ɗauki ɗan adam a matsayin shi na fard, za ka iya kallon shi ta ɓangaren yadda Allah ya halicce shi a asalinsa, da Allah ya ce ya halicce shi daga me? Daga turɓaya, ta kallon mahiya kenan guda ɗaya. Za kuma ka shi ta wani ɓangaren kasancewar shi wanda kuma Allah ya halicce shi ta hanyar ɗigon mani, ya koma ɗigon jini, ya koma gudan tsoka, har me? Har ya zama mutum. So za ka iya kallon shi ta fuska ɗaya, za kuma iya kallon shi ta fuskoki mabambanta. Ya ce to ko ta wannan ne, ya ce fa hunaka tarabut. To sawa'un kallon fuska ɗaya kai mishi ta mahiya ko mahiyat ko juz'in murakkab kurin ka kalla, ya ce za ka samu akwai tarabudi, akwai irtibat wa tanasub bainal ajza, akwai alaka mai ƙarfi, tanasuki da tarabudi tsakanin mai wannan ajza ɗin. Ta kowace fuska kalli zaga yana da me? Yana da alaka, suna da alaka da juna. Aw tawazun wansijamin bainal afrad, wanda idan ka kalli ta murakkab kenan. In kuma ta ɓangaren afrad ne, mahiya, zaka sami shi yana da tawazuni, wato dacewa, wansijam, su yi daidai, su yi insijami bainal afrad, tsakanin afrad ɗinsu, afradul insan, afradul haiwan, hakaza. Yu'addi ila hadafin wa gayatin maksusa, wanda kowanne yana kaiwa, yu'addi zuwa ga wani hadafi, zuwa ga wata gaya keɓantacciya. Ba za ka samu cewa dukkansu gaya ɗaya suke tikewa ba. Ya ce kattala'im al-mawjud baina ajza'i shajar, ya ce kamar tala'imi, insijami, alaka, tanasukin da yake ake samu tsakanin ajza'u shajar, tsakanin bishiya da me ake cewa ganyen bishiyar. In ka ɗauki bishiya, ganyenta da ya suna abin nan?
Reshe.
Ba reshen ba, wannan suntun.
Tushe.
Ba tushe ba. Ba akwai jijiya ba a ƙasa?
Akwai jijiya.
Sai kuma me?
Sai icen.
Icen, ya sunan icen? Icen ba yana da suna ba? Ko Hausa ta ta ƙare ne?
Hausa ce tamu ne.
Ya kuke ce mishi wannan icen? Akwai jijiya.
Akwai jijiya.
Akwai wannan icen, sannan kuma me? Sannan a zo reshe.
Reshe.
A jikin reshe kuma ake samun me?
Ganye.
Ganye.
Tushe kenan.
A tushe shi.
Tushe shine a ƙasa. Tushe shine a ƙasa, shi a ƙarƙashin ƙasa yake, shine jijiya. Ita zaka iya ce mutum ita ce tushen bishiya. Tushe ba'ana asal. So tushen bishiya shine me? Jijiyarta. An gane?
An gane.
To tsakanin wannan ajza ɗin na bishiya zaka samu me? Akwai alaƙa.
Tana so.
Akwai tanasuki, akwai insijami. Kowa yana wannan yana da me? Yana da alaƙa, suna da alaƙa da juna. Yace wa kat tawazunil hasil baina hayati shajar wal haywan, kamar kuma tawazuni, wato ba ni in baka, tawazuni, daidaito wanda ake samu, ya samu tsakanin rayuwar bishiya da rayuwar dabbobi, haiwan wanda mutum yana ciki. Akwai tawazuni.
Yanzu iskan da muke shaƙa ita ce me? Muna shaƙar hydrogen ba ne ba? Mu fitar da me suke cewa carbon dioxide.
Carbon dioxide.
Su kuma dabbobi shi bishiyoyi shi me shi suke shaƙa.
Suke sha.
Wato abin da suke fitarwa shi muke shaƙa, abin da muke fitarwa su kuma shi suke shaƙa. Haka rayuwar take juya tsakanin haiwanat. Na ce haiwan, haiwan a nan bi ma'anar a'am, hatta insan ya shiga ciki, da kuma su bishiyoyi. Za ka ga akwai wani insijami, akwai wani tarabuɗi na rayuwa da Allah ya sa tsakanin rayuwarsu, tana da tawazuni, kowane da irin tsarin da Allah ya shirya mishi, amma akwai tanasuk a ciki. Ya ce to wannan bayanin tsarin kenan, wato komai ka ɗauka a cikin halittun Ubangiji, sawa'un da kallon shi juz'i ne na murakkabi ko mufrad ne daga cikin Afrad ne, ta kallon mahiyarsa, wannan abin ma huwa menene shi, ta sura fuska ɗaya ko fuskoki mabambanta, za ga akwai wani tsari keɓantacce da Allah ya mishi, kuma yana da hadafi keɓantacce wannan tsarin.
Mahiyat.
Akwai wata manufa da wannan tsarin ke sai kai, sannan akwai alaƙa tsakanin waɗannan ajza'u ɗin, ba kowane zaman kansa yake ba. Wannan yayi tawdihin me burhanun nazam. Sai ce to takrir burhanun nazam. To wannan tsarin ta ya ake amfani da shi ya zamanto hujja?
Bare.
Mun ji Allah ya tsara komai, komai yana da tsari kuma suna da alaƙa. To sai me wannan sai nuna me shine zai takrir, yanda za mu tabbatar da shi burhanun nazam ɗin, yanda za a yi amfani da shi ya zama hujja, hujjar da muke so mu amfani da ita.
Na'am.
Yace inna burhanan nazam yaqumu ala muqaddimatin. Ana amfani da shi ta hanyar muqaddima guda biyu wannan burhanin nazam ɗin. Ihdahuma hissiya wal ukra aqliya. Ɗaya daga cikin su hissi ne, wa cikin wannan hawasul kamsa ɗin da shi ake idrakin sa. Wal ukra, ɗaya kuma za mu amfani da shi mai akal, hankali ne zai idrakin sa.
Na'am. Akid.
Hanyoyi muqaddima biyu kenan. Za mu iya amfani ne mu tabbatar da burhanin nazam a matsayin dalili ta hanyar akali, hankali ne zai gane wannan dalilin. Sannan kuma akwai hissi, wanda ahadul hawasul khamsa za su iya su kuma su za su iya idrakin shi.
Gane.
Ammal ula, muqaddima ta farko kenan, wacce ita ce me wacce ake samun ta hissi. Yace fahiya hunaka nizaman sa'idan ala zawahir tabi'iyya. Akwai waɗansu tsari nizam sa'idan waɗanda suke sun yi dace, sun yi daidai ala zawahir tabi'iyya, akan zahirin ɗabi'a, allati ya'rifuha al-insan, wanda ɗan adam ya sani, imma bil mushahadati al-hissiyya az-zahiriyya, ko ta hanyar mushahada hissiya, wato gani na ido ko taɓawa ko ɗanɗano ko ji ko shaƙa, shine mushahada hissiya, ba mushahadar ainiya kurma, ɗaya daga cikin hawasul kamsu ɗinmu.
Haka ne. Na'am.
Ɗan adam yana gane su ta hanyar ɗaya daga cikin mashahidul hissiya az-zahiriya, wa imma bi fadl adawat, ko kuma da taimako wasu adawat, wasu aloli, wa turuqul ilmiya, da wasu hanyoyi na ilimi at-tajribiyya waɗanda suke na testing, wanda ake gwada su, abin da za a gwada shi in an haɗa kaza an haɗa kaza, kaza zai faru.
Na'am.
Tajribiyya, practical. Wa ma zalatil ulum tabi'iyya, ilimi na ɗabi'a bai gushe ba, takshifu mazahir, yana gano mazahir, zahirin abubuwa yadda suke kasancewa, wa ab'adan jadidan minan nizam, da kuma ab'ad, ɓangarori daban-daban, shine ab'ad, ɓangarori daban-daban sababbi na tsari as-sa'id fi alimin ɗabi'a, wanda yake dacewa da duniyar ɗabi'a. Muka ce ɗabi'a shine duk abin da bai fita daga cikin hawasul khamsa ba. Yace wa hunaka alaf min rasail, ya ce akwai dubunnai na rubuce-rubuce da aka yi, rasail wal kutub, da littattafa al mu'allafat wanda aka buga su, aka rubuta su, hawla ulum ɗabi'iyya, dangane da ilimi na ɗabi'a, mali'atun bi zikri malil alim tabi'i, cike suke mali'a Da ambato na duk abin da yake cikin wannan alimin ɗabi'i ɗin, wannan duniyar tamu ta ɗabi'a wacce ba ta wajen wannan hawas ɗin, min nizamil mu'jab, na daga tsari mai abin mamaki.
صحيح.
Wato malamai sun yi rubuce-rubuce, sun yi wallafe-wallafe, kuma a wannan rubuce-rubucen nasu da wallafe sun cika shi makil tab da irin tsarin da wannan duniyar ta ɗabi'a take da shi na ban mamaki. Da haka malam ya ce fala hajat ila tadwilil kalam fi hadha al majal. Yace babu buƙatar yanzu sai mun tsawaita magana a wannan ɓangaren cewa wannan duniya ga irin kyawun ta, ga irin tsarin ta. Yace a kana son wannan tafasil din, Kutub mawjuda kasira alaf.
كتب موجود.
Maganganu sun yi magana, sun yi maganganu akan irin tsarin da wannan duniya take da shi. Wa amma thaniya, muqaddima ta biyu ita ce ta aqal. Yace fahiya annal aqla, shi hankali, ba da ma la hadha nizam, bayan ya lura da wannan tsarin, wa ma yaquma alaihi min al muhasaba, da abin da ya kalla ta hanyar nashi lissafin, hankali ya lissafa irin wannan tsarin ya kalle shi ya mishi lissafi, wa takdir da gwargwado, wa tawazun wal insijam, da tawazuni da insijami da duka wanda tsarin yake da shi. Hankali ya gama kallon wannan nizami din ta wannan fuskokin, ya yi mishi hisab, ya san takadirinsa, ya san tawazuni, ya san insijaminsa. To idan ya gama wannan, ya hukum bil badaha, bil badaha cikin sauƙi hankali yake iya hukunta bi anna amran hakaza sha'anu, duk al'amarin da ya kasance haka sha'aninsa yake, yamtani usduruhu, to zai ba zai taɓa yiwa a ce ya samu ne illa an fa'ilin, sai ta hanyar wani wanda yake fa'il ne, shi ya samar da shi, ƙadirin kuma ƙadirin ne shi fa'il ɗin, ba kurin mujarradin fa'il ba, fa'ilin ya zamanto ƙadir, kuma alimun, kuma masani, zi iradatin, kuma wanda yake da irada, ma'abocin irada, wa qasdin, kuma yake da hadafi, yake da nufi. Hankali zai hukunta da ya kalli wannan tsarin, ya gama kallon yadda Allah ya tsara shi, in su jamin shi da tawazin shi da takadirin da komai, zai ce kai, babu yanda za a yi wannan abin ya faru ba tare da cewa wani mai ilimi, mai hangen nesa, mai kudura, kuma yana da irada, kuma yana da wani nufi da ya sa yi wannan tsarin ba. Hankali zai hukunta mishi haka. Wa yastahilu tahaqququha sudfatan, sannan hankali zai hukunta mishi istihala, cewa mustahil, ba zai yiwu ba tabbatuwar wannan abin. Wa yastahilu tahaqququha sudfatan, sudfa a ce haka kawai babu dalili wannan abin ya faru. Wa tab'an li harkatil fawdawiyya lil madatil umayya sum'a, kamar yanda taba'an yake bin harkatul fawdawiyya, masu tunanin fauda, cewa komai shi ya samu da kanshi, babu tsari, shine fawdawiyya, lil madatul umayya sum'a, cewa mada kurin ita ce ta faɗo, ta haɗu can, ta haɗe, ta samar da kanta, babu wani tsarin nizami.
To.
Haka suka ce mada take. Ce amma wannan shi ya yi daidai da mai al'umiya, waɗanda suke umaya,
Makafi.
makafi, ba su gani, sun mun bukum, ba su gani kuma ba sa ji, summa sun makance daga ganin haƙiƙa, sun kurumce daga jin fahimtar haƙiƙa. Da haka sai suka ce ai almada kurin ba wani abu ne, faudawi, amrin faudawi, wani abu ne kurin haka kurin. Wasu wani suka ce kurin a ce firarin a ce Allah shine ya samu da komai a farko. Ce to shi idan ka ce ba Allah wani, menene? Sai su ce maka madda. To ita madda ya aka ta samu shi kurin tsawa aka shi ne eh, wato ita ba tsawa daga nan.
To wai tsawon shi ne
Ƙarancin hankali wajen fahimta.
Eh, so ƙarshe za a yi ta tafiya ta sassun ba su iya kasa kurin tsawa aka yi, shi kenan sulfa
Sosai.
Ita kuma tsawai wa ya samar da ita?
ƙarshe. Eh, shine ƙarshe sai a tike ga sulfa kurin haka kawai. Shi ne ƙarshe shine sulfa ɗin ai haka kurin aka ganta tsawa ta samu, ba wanda zai iya gane cewa ga ta samu.
Haka kawai ba dalili.
Yace fa inna tasawwur mafhumun nizam, sawwara tasawurin mafhumin nizam, dama tasawwur amrun zihni.
Zihni.
To in za kana so ka sawwara mafhumin nazam, Wa annahu mulazam, cewa kuma yana da mulazama, yana da alaka lil muhasaba, wajen yin lissafi, wal ilm, da ilimi, yakfi fi tasdiq, to yana wadatarwa wajen ka gaskata bi annan nazama, cewa lalle wannan tsari din la yanfakku an wujudin nazim alim awjadahu. Lalle wannan tsarin ba yanda za a yi a ce ya rabu ba ta hanyar samuwar wani nazimu ba wanda ya nazamta tsarin ba, alimin kuma masani, aujadahu, wanda shine ya samar da shi. Dole sai ka gaskata wannan. Wa haza ala gurar hukmil aqal, wannan kuma ala gururin aqal, yanda wato hankali haka yake fahimta cikin sauƙi, wato ba wani abu ba ne mai wahala. Hankali da wuri yake ganewa bi anna kulla mumkin, cewa kowane abu in dai mumkin ne, falahu illatun mawjuda, to akwai illar ta samar da shi. Haka hankali ya tafi. Wa gairi zalika min albadihiyat alaqliyya, da wasu abubuwa inda suke da cikin abubuwa badihai na hankali, wato hankali baka buƙatar sai ka zurfafa mai tunani zaka gane su. Kana ganin abu kurin ka san me, ka san akwai wanda ya yi shi. Kana shigo ɗakin nan ga an kashe fitila, ka san ne ba ita kashe kanta ba, lalle kashewa aka, ko nefa ce ɗauke, ko injini ya tsaya, ko wanda zai fita daga ɗakin nan ya me ya kashe. Baka buƙata. Kana zuwa ka tada ɗakin nan a rufe, ka san ce me rufewa aka yi, ba zai rufe kanshi ba. Irin wayannan abubuwan badihiyat aqliya. Yace burhanun nazam fil wahyi ilahi. Yanzu ya gama dalili na hankali, sai nasu kuma ya kalli ɓangaren dalili naqli. Yace ta ɓangaren wahayin Ubangiji fa, shin akwai ana iya kafa dalili da burhanin nazam? Yace innal wahyal ilahi, wahayi na Ubangiji, kad a'da burhanan nazam ihtimaman baliga, shi ma ya ba wannan hujjar da muke burhanin nazam din mai ihtimam, ya ba shi kulawa mai girman gaske, wato yi magana akan shi. Wa hunaka ayat kasira, akwai ayoyi masu yawa min alquran, wanda suke daga alqur'ani, tadawul insana, suna kiran mutum dan adam ila mutala'atil kaun, akan cewa yayi mutala'a, ya bibiyi wannan kauni din, wa ma fihi, da abin da yake cikin kauni din, minan nizam, na daga tsari, wal itqan, da kuma gwanancewa wurin tsari din. Ka kalli tsarin, ka kalli irin gwanantar da aka sa a cikin wannan tsarin, shine itqan. Hatta yahtadi, har ya zamanto dan adam ya shiryu ila wujudillahi, akan samuwar Allah ta'ala, wa ilmihi, da iliminsa, wa hikimatihi, da kuma hikimarsa. Wato ayoyi da yawa sun kirawo dan adam cewa ya kalli halittar Ubangiji, ya kalli irin gwanintar da Allah ya zuba akan wannan halittar, domin da wannan zai iya shiriwa cewa lalle akwai Ubangijin, ko lalle Ubangijin nan masani ne, kuma akwai hikima a cikin wannan abin. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Ka kalli raƙumi, ka ga yadda Allah ya halicce shi, kai ta daƙiƙin sa. Duk halittar Ubangiji ka ɗauke ta, wato za ta iya kai ka me, za ta iya kai ka zuwa ga san cewa lalle akwai mahaliccinta, kuma mahaliccin nan nata alim ne kuma hakimin ne. Domin daƙiƙi ballantana kuma jahili ba zai iya samar da wannan tsarin ba. Ya ce nara annal qur'an al-karim, za mu gani cewa alqur'ani mai girma yalfatun nazar insan, yana jan hankalin ɗan adam ila sairi fil afaq wal anfus, zuwa cewa yayi kallo, yayi duba zuwa ga afaq wal anfus, doran ƙasa, da kuma yayi duba zuwa ga karan kanshi. Wa yaqul, Ubangiji yana faɗa cikin suratul Fussilat aya ta 53, sanurihim ayatina fil afaq, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu da suke doron ƙasa, wa fi anfusihim, da ayoyinmu da suke jikinsu, kawukansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana musu cewa lalle Ubangiji gaskiya ne. Wa yaqul, sannan Ubangiji yana faɗa a cikin suratul Yunus aya ta 101, qul inziru madha fis samawati wal ard. Qul inziru, ku yi duba, duba nan ba kurin kallo na ido ba, ku yi tafakkuri, ku yi tadabburi, ku yi duba na tsanaki. Madha fis samawati wal ard, menene a cikin sammai, menene kuma a cikin ƙasai.
Sannan a wata ayar cikin suratul Baqara aya ta 164 Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar samai da ƙasai, waqtilafil layli wan nahar, da sabawan dare da wuni, wal fulki allati tajri fil bahr, da abin nan ɗin ruwa, jiragen ruwa da suke tafiya akan koguna, teku, bima yanfa'un nasa, na yadda suke amfanar da mutane, wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah yake saukarwa daga sama, min ma'in, na daga ruwa, fa ahya bihil arda, ya rayar da ƙasa, shi wannan ruwan da ya saukar daga sama, ba da mautiha, bayan ta bushe ta mutu, wa batha fiha min kulli dabbatin, ya kuma rayar da kowace irin rayuwa, dabba, kowace irin halitta, wa tasrifin riya, da kuma sarrafa wato riya, iska, ya kada iska daga nan zuwa nan, tasrifin riya shi ke kada ta inda ya ga dama, wasahab, da girgije ga jimare, al-musakhkhar bayna sama'i, wanda Allah yake taskirin shi, yake yanda ya ga dama da shi, daga nan ya kada shi a tsakanin sama, bayna sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa.
Jirgin ruwa.
Yace a cikin wayannan abubuwan da Allah ya jiro kusan guda tara, in ka kalle su kowanne Ubangiji ya ce lalle a cikin su akwai me la'ayatin liqaumin yaqilun, akwai ayoyi amma ga mutanen da suke mai masu hankali. To duk mai hankali in ya kalli sahayin da Allah ya halicci sama, kaga abu gashi babu abin da ya tokare shi, sannan kuma baka taba ganin cewa an ce yau wuri guda ne ya rubto ba, baka taba jiya ko ƙasa kaga ba wani abu da aka ce yau ƙasa ta kasa ɗaukar shi, duk nauyin shi, kuma ba ta da mai, ba ta da wasu amudai.
Jirgin ruwa.
Eh, baka taba ganin cewa an yi mai an ce yau rana bata fito ba ko dare bai zo ba. Iktilafin laili wan nahar.
Babu.
Ka ɗauki yanzu wannan abu da ka je kogi ka ganta ba ta da nauyi, da ka je kogi ka sa ta, me za ta yi?
Na tsada.
Nitsa za ta yi. Amma jirgin ruwa sai ɗauki wannan miliyan a kan shi bai nutse ba.
Eh, sosai.
Miliyan ɗinta zai ɗauka shi kuma ya hau kan tekun ya tafi. Kai ka san a tafiyar jirgin ruwa a cikin teku lalle akwai wata aya.
Gaskiya ne.
Abin da bai kai shi nauyi ba kana sake shi me zai faɗi, amma kuma shi gashi kuma akan shi, waye riƙe shi?
Ya nutse. Ballantana kuma na sama.
Ko zobe aka saka sai.
Balantana kuma na sama. Ajib a ajab kenan. So duk inda Allah ya ce akwai ayoyi, akwai abin lura, amma liqaumi ya alamu. A cikin suratul Rum ayat 8 Ubangiji ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, istifham, ashe ba sa yi kallo, ba sa yi tafakkuri, ba sa yi tunani akan kawukansu ba, su kalli kansu, mutum kun ya kalli kanshi da kanshi bai ishe shi tunani da tafakkuri ba.
Na'am. Yanda aka tsara shi.
Eh, yanda aka yi ka, aka sa maka idanu biyu. Tsarin ɗan adam kurin duk wani abu in ka canza shi ga ɗan adam ya munanta. Yau a ce ido uku aka yi maka yaya?
Ina za a sa ɗayan? Na sama.
Nema inda za ka sa shi, duk inda aka sa shi muni ɗan adam zai. Wannan tsarin da Allah ya yi wa mutum, duk inda aka samu halal a jikin shi za ka ɗan adam ya samu tawaya. Kalar ɗin ko ya zamanto babu wani abu ko kuma abin ya samu tawaya. Ziyada ko niqsan a cikin wannan tsarin sai kaga mutum yayi me?
Ya samu tawaya.
Yayi muni. Iya, a ce ga mutum mai kafa huɗu. Kaga kenan ashe ba yawan kafafun ba ne ba jamala. In yawa ne aka bata ga mai kafa uku a ce yafi mai kafa biyu mai kyau.
Kyau.
Mai kafa huɗu yafi mai kafa uku.
Ko kuma ƙafa ɗaya ta tsayi.
Ko kuma kafa ɗaya da rabi. Yaya? Idan tawaya ce kuma, idan ƙarancin kafin kuma shine jamala, ya kamata mai kafa ɗaya kuma yafi mai kafa ɗaya da rabi kyau. Mai kafa ɗaya da rabi kuma yafi mai kafa biyu kyau.
Ko kuma irin masu yatsun nan shidda haka.
Hatta yatsu
Sai ka ga yayi wani iri.
Daga ɗaya ne aka ƙara amma sai ka ga.
Eh.
sai ga ya zama muni ko kuma ya rasa. Duk inda aka samu ziyada ko nuksani a tsarin da Ubangiji ya ɗani sai kaga ya samu. To ba kurin ɗan adam kuma komai haka yake. Wa yaqulu aidan, sannan cikin suratul Zariyat aya ta 21 Ubangiji na faɗa mana wa fi anfusikum, kawukanku kuma a cikin kawukanku, afala tubsirun, ba ku buɗe ido ku kalla ku hankalta ba, ba ku buɗe ido ku gani ba yanda Allah ya tsara ku.
Akwai.
Wa qala Ali alaihi salam, amirul mu'minin alaihi salam yana cewa Ala yanzuruna ila sagir ma khuliq. Ashe ba za ku kalli mafi kankantan abin da Allah ya halitta ba ko aka halitta? Kaifa ahkama khalqahu, yanda Allah ya sanya hikima a cikin halittarsa, wa atqana tarkibahu, ya sa gwaninta a wajen haɗa shi tarkibinsa, wa falaka lahu sam, ya samar mishi falaka, ya samar mishi da ji, wal basar da gani.
Yi wallah ka gani.
Eh. Dan Allah.
Ta wannan babba ne, akwai wanda sun fi wannan asgar min haza.
Sosai.
Shi sa a nan Amiru ya ce me?
Kawai ya ce sagir.
Ya ce sagir.
Eh.
Akwai abubuwan fa da ido ma wannan fa ba zai iya ganin su ba fa, sai an sa maka me?
Masu microscope.
Microscope. Wannan ai mu keke ne.
Ko kiyashi bai kai wannan ba.
Ko kiyashi bai kai wannan ba. Ko wannan abubuwa da ido yake iya gani akwai inda sun fi wannan kankanta.
Ƙwarai kuwa. Kuma ka gan shi da rai tafiya yake yi. Kuma yana gani.
Yana gani. Yana gani da kai kusa da shi zai me? Zai gudu.
Eh.
Ai to.
Wa falaka lahu sam'a wal basar wa sawwa lahu al azam wal bashar. Allah ya daidaita mishi sawwa, ya daidaita mishi kashi da bashar da fata. Yace Yace unzuru, to ga Imam zai ba da misali.
Daidai da shi.
Yace unzuru ila namlati, ku kalli namla, tururuwa, fi sagri jissata, da kankanta jikinta, kankanta jikin me ake cewa?
Na'am. Turuwa.
Tururuwa. Wala qafatu hay'atuha, da taushin hay'atta, wato babu kashi a jikinta, latifa ce, yanzu na zaka murtsike ta gaba ɗinta ma sai ka neme ta ka rasa. Shine latafatu hay'atuha, hay'ar da Allah ya mata latifiya ce, ba ta da ƙarfi. La takadu tanalu bil hazil basar, bata gushe ba ma kana iya kallanta, ido na iya ganinta. Wala bi mustadrakal fikr, amma hankali ne bai iya riskan yadda take. Kaifa dabbat ala ardiha, ya take rayuwa a wannan ƙasar tata. Wa sabbat ala rizqiha, ya take samun arzikinta. Tanqulul habba, Amirul Mu'minin ya ce tana ɗaukan ƙwaya ila hujriha, zuwa ga raminta. Wa taqudduha fi mustaqirriha, ta adana shi saboda me? Saboda rayuwarta ta gaba, saboda ta mu istiqrari.
To.
Mutanen da an ce an yi yunwa a gari, ina ake tafiya?
Gidan tururuwa.
Ramin tuwo.
Ya mutuwa, sai ka ji a samu kwano kaza, kwano kaza. So tana istiqrar, tana tadkin, tana ajiye shi. Tajma'u fi harriha li bardiha, tana ajiye abinci ƙwaya a lokacin har lokacin zafi saboda lokacin mai sanyi. Wa fi wurdiha li sadriha, ko kuma lokacin da take in tana so za ta yi tafiya, shi ma sai tana da shi don me? Don tafiyarta. Tana da lokacin da take da damar, wato take da ƙuruciya, bari ta tattara shi kafin me ta samu rauni. Tururuwa in ta tashi, in ta tsufa, to masu ƙwarin na suna tattara su, sai su tafiya su tsawon cikin daji, sai su je su ajiye su. A nan suke me?
Tsaffin.
Eh, tsaffin wanda ba za su iya yin komai ba kuma. Nan suke zuwa su ajiye su, sai kuma su tanadi musu me?
Abinci.
Abinci. Har illa masha Allah wanda kwanan shekara ya kare.
Masu ƙara hitowa.
Eh. To tana wannan isti'idadin lokacin da take da kuwa saboda zuwan lokacin mai rauninta.
Tsufan.
Shine wa fi wirdiha li sadriha.
Akwai shari da su gwada haɗin.
Ya shine as-sadr bit tahrik ala zinatil khabar. Yace ruju'il musafir min maqsadihi, dawo matafi daga inda ya tafi. Ai tajma'a fi ayyamit tamakkun, ai tana tara abinci a lokacin take da iko. Min harka wajen yin motsi, tana da damar tamakkunin harka, tana iya yawo. Ta ajiye shi saboda me? Li ayyamil ajiz anha, saboda lokacin kwanakin da su sana ta gajiya, ta tsufa, ta gaza, ba za ta iya ba.
Allahu akbar.
Amirul Mu'minin ya ce falwayl liman ankara al-muqaddir, ya ce kai, azaba ta tabbata, wailin ga wanda yayi inkarin ya musu muqaddir.
Wanda yake shi kaddara abubuwan Ubangiji. Wa jahadal mudabbir, kuma yayi musu, yayi juhudi, yayi jayayya akan rashin babu mudabbir, babu mai dabbara wannan al'amura din akan shi. Wa qala Imam Sadiq, Imam Sadiq alayhi salam, fi ma amlahu ala tilmizi, daga cikin abin da yayi imla'i wa ɗalibinsa, wato yana faɗa mishi kuma yana rubuta imla. Waye ɗalibin nasa? Al-Mufaddal bin Umar. Me yake ce mishi Imam Sadiq? Yake awwalul ibar, farkon ibar, wato farkon abin da mutum zai fara lura da shi, wal adillatu alal bari jalla qudsi, kuma farkon dalili daga cikin dalilan bari Ubangiji jalla qudsuhu, wanda girman shi da buwayen shi suka tabbata, shine mai tahayyatu hadhal alam, shine mutum ya kalli irin tanadin wannan da Allah ya wannan duniya din, yanda Allah ya tanade ta, ya tahayyu'inta, wa ta'alifu ajza'ihi, ya kalli ta'alifi yanda Allah ya allafa ya harhada ajza din wannan alam din, wa nazzamaha ala ma hiya alai, ya tsara ta, ya nazzama ta a irin wannan tsarin da take kan shi. Fa innaka idza ta'ammalta, ina ga Mufaddal ya ce lalle idan kai ta'ammuli, ka zurfafa tunani, bi fikirka da kwakwalwanka, wa mai yastahu bi aqlika, ka raba tunanin naka ka bambance shi da hankalinka, ya ce wajadtahu kal baitil mabni, zaka same shi kaman wannan duniya kaman gida ne wanda yake an gina shi, al mu'addu fihi jami'u ma yahtaju ilayhi ibadi, wanda wannan gidan an tanada mishi mu'ad, an tanada mishi duk wani abu wanda mutane suke buƙatar shi a cikin gidan.
Na cikin shi.
Duk wani abu da muke buƙatar gida an tanade shi a cikin gida din. Yace fassama'u marfu'atun kasaqaf, ya ce wannan saman Allah ya daga ta marfu'a, ya daga ta kasaqaf, kamar rufin da aka wanki da gida yake da shi. Wal ardu mamduda, ita kuma ƙasa Allah ya shimfiɗa ta kalbisa, kamar shimfiɗar da ake sa a cikin gidajen.
Na'am.
Wan nujum, su kuma taurari, mudi'atun, suna haskakawa kalmasabe, kamar fitilun cikin gida ɗin. Tun yana ba da misali da gida ne, sai ce sama kamar ka ɗauke ta a misalin rufin gidan, ƙasa ka ɗauke ta a misalin shimfiɗin da aka yi a cikin gidan, taurari fa ya ce kamar masabe na gida ɗin.
Fitilu ne.
Wal jawahir makzunatun kazzakhair, ya ce jawahir kayan gwalagwalai ɗin nan, jauhar, kayan da suke da kima su ne ake ce ma jawahir, makzunatun su kuma an adana su kazzakhair. In ka shiga cikin gida za ga inda mutum yake warewa yake ɓoye kuɗinsa ko ke ɓoye wasu kayan shi masu kima daban ne, taska ce, shine zukhur.
Taska.
Taska.
Rumbu.
Eh, taska, wata taska ce da mutum yake warewa. Yato jawahir na Ubangiji wa ga me makhzunatu, da haka baka samun gwal a fili, baka samun zinare na Ubangiji mai a fili ko azurfa.
Taska. Sahih.
Wannan jawahir ɗin nan ko lu'ulu ko murjani, sai ka shiga cikin ruwa ka yi gamsi ko makamantan irin wa'annan wurare din.
Sahih.
Yace wal jawahir makzunatun kazzakhair, ya ce wa kulli shay'in fihi li sha'anihi mu'ad, duk wani abu wanda mutum yake buƙatar shi a sha'aninsa mu'add, an tanade shi. Wal insani, shi kuma mutum din, kal mumallak zalikal bait, kamar mamallakin wannan gidan ne. Sai Allah ya sanya dan adam a wannan duniya din kamar yadda wannan gidan yake da me wanda shine mamallakin sa. Wal mukhawwal jami'u ma fihi, wanda yake takawwali, yake saidara, yake kula da duk abin da yake cikin shi.
Kamar shi ne wakili.
Eh, wanda aka in ka kalli gidan aka zuba mashi komai, dole akwai wanda ya mallake shi, kuma wanda ya mallake shi yake mai lura da duk wa'annan abubuwa din, shi yake amfanuwar su.
Sahih.
To haka dan adam yake a wannan duniyar. Allah ya sanya shi zai kula, wato ya amfana da abubuwan da suke ciki. Wa durubun nabat, nau'o'i durub anwa, durubun nabat, nau'o'i na tsirrai, muhayyatun lima'aribihi, Ubangiji ya hayya masa, ya tanadar masa su saboda mai ma'arib ɗin shi, makomarsa, yanda zai rayu.
Ma'arib. Wasnuful haiwan, jinsi nau'i nau'i na dabbobi, masrufatun fi masalihi wa manafihi, an sanya su ya sarrafa su me a maslaharsa da amfaninsa. Ya yanka wanda zai yanka, ya gasa wanda zai gasa, ya soya wanda zai soya. Ga mai kafa huɗu, ga mai kafa biyu, ga na cikin ruwa, ga wanda yake tashi, duka sunuf sinfi daban-daban. Ya ce fa fi hadha, Imam ya ce mishi to a cikin wannan dilalatun wadihat, akwai wani dalili mabayyani baro-baro ala annal alam, cewa lalle wannan duniya din makhluqun, halittacciya ce, bi takdirin, ta hanyar kaddarawa, wa hikimatin, da hikima, wa nizamin, da kuma tsari, wa mula'imatun, da kuma dacewa, wa annal khaliqa lahu wahid, kuma lallai mahaliccin wannan alam ɗin guda ɗaya ne. Wa huwa allazi allafahu, shine yayi ta'alifi ya hada wannan alam ɗin, wa nazzamahu, ya tsara ta, ba'adin ila ba'd, sashen ta zuwa ga sashi. Jalla qudsuhu, tsarkin shi ya ɗaukaka, wa ta'ala jaddahu, girman shi ya buwaya. Wannan shine me? Shine ƙarshen burhanun nuzum. To akwai ishkalai kusan guda nawa ne? Kusan ishkalai guda uku.
Uku ne.
Eh, wanda kowanne mutane wato Mujahid wanda suke jayayyar samu Ubangiji suka kakkawo akan me? Akan wannan nizami din. Su ne za mu tattauna su insha Allah a darasi na gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجه.
أحسنتم.